Kowa sani, wasu ma nan mai ya yan garin. Wata rana nakan faɗi wannan labarin a waɗansu munasabat. 2000 abin nan 18, kaga ba daɗewa sosai ba, 2018 an gayyace ni wani abin nan a Port Harcourt. Sai na baro Bauchi a motar haya zuwa Jos. A Jos akwai wani kamfani Silva wanda shi muke shiga motocin na rana kenan, ba motocin dare don na bar shiga motar dare, motar rana. Sai na zo Jos, ina zuwa a nan Bauchi Road sai na taɓa keke napep, na ce ya kai ni Silva. Sai ɗauke ni, muna tafiya ba mun saba ce malam ya ga ko ban san dai mai ganin ya malam na ga alaman kaman kai malami ne. Mace almajiri ne. Yace wallahi ina da wani abu da yake mummunan damuna, yana sa ni hawaye, ni kadai ina tafiya akan keken nan, don Allah ka ban shawari. Ni aka yi wannan da ni wallahi. Na ce masa menene? Ce malam an kulla wani sharri ne a cikin keken nan da ni. Wasu ne suka zo suka yi hayata, ba yini ɗaya ba, yininnuka da yawa, tun daga safe har dare kawai da su nake tare. Wani ne yana da matarsa, ‘ya'yansu uku, shi yana zaune ne a kudu, yana neman abincinsa a kudu, amma matarsa tana nan. Sai wani ya ƙulla alaƙa da matan ta fasikanci, da abu ya yi daɗi sai suka ƙulla da shi ita da wannan ɗin, yaya za a kashe auren, su kashe auren, ta kashe aurenta da wancan. Sai wannan ya ce mata ai sharri kawai za mu masa. Wani ne yake gaya wa matar wani, ita kuma matar ake gaya mata a yau mijinta sharri dan a raba ta da shi, ta yadda ta amince. Ya ce Allah malam, abinda muka shine muka je muka samu wata yarinya, muka ɗauki hayar ta, aka biya ta kuɗi, ta ce wancan ɗin ya mata ciki, mijin matan ya mata ciki. Muka nemi wata aka biya ta kuɗi ta zama ƙawar wannan wacce aka yi wa cikin cewa gaskiya ne ta san alaƙarsu. Muka nemi wata ta zama uwar ita wacce aka yi wa cikin, muka nemi wani ya zama ubanta, kuma duk kuɗi muka biya su. Wallahi tallahi ni yake gaya ma wannan a cikin keke napep. Ya ce kuma wallahi malam muka ja ka kai ƙararsa kotu, kotun gaskiya, kuma alƙalin aka biya shi kuɗi. Ga abin da ake so ya yi, kawai ya raba auren, tun da ɗan iska ne har yana yi wa yara ciki, kuma ya tafi ya barta. Ita kuma ta samu wani ɗan iska yanzu shine mijinta, kuma da shi yanzu kuma ƴaƴansu uku. Ya ce wallahi malam a keken na aka yi wani abu, yanzu zan nake maka malam kada ka ɗauki dogon labari, wallahi yanzu haka yana kurkuku, yana prison mutumin, mijin mata yana prison. Yanzu aka zancen nake maka mijin matan na wallahi yana prison malam, kuma ni da ni aka yi wannan abin, kuma a keken nan aka yi. Muce to wannan abu yana damuna malam, wallahi abin yana damuna, na rasa yadda zan yi. Ce duk da ni ba na sa baki, amma dai a keken nan aka yi, a haya na ake yi ne guda, a duk mutane duk abin da aka yi nan da ni aka yi, na san komai. Yanzu na shawari zaka ban malam. Na ji takaici, na ji takaici. Da a ce ba don ba ni da wadatar lokaci ba a lokacin, saboda washe gari da ya kamata a ce ina fata kuma motan ranar ne, sai wajen magariba ko dare za mu isa. Da na nemi ya taimake ni ya kai ni wajen alƙalin, in je in masa nasiha, don kuɗi aka in masa nasiha, in ya karɓa fa ni'ima, na sauke nauyi na, dan labari ya zo min. Ce musu abin da za ka yi mafi girma, kai duk abin da za ka yi na wanke kanka, abin da tun da ka san komai ka san yadda za a yi ka ƙaryata tabbatuwar wannan abin, ya rage nasu, amma kai ka yi ƙoƙarin ka ƙaryata tun da ka san komai. Ce wallahi malam na sani wannan da ni wallahi da gani sai shi sai Allah cikin keke napep a garin Jos 2018 aka yi wannan.